Kwamishina na Madina.
Eh.
Wannan wanda ya belin ɗan ƙwayan nan da yayi murabus a ƙarshe.
Yoye murabus ko aka sauke shi?
Ban gane ba.
Ai ka ga duk wani zance ka ƙyale shi kawai, ko ya rufe asirin wani, Allah sai ya rufe nasa.
Ka san abin da ya faru kenan.
A Kano ce, mu bar komai a cikin gashinsa, kaza ba a fige ta sai an yanka ka malam.
Ka yi mamaki da kaji an ce ya murabus kenan.
Ya dan me zan yi mamaki? Mamakin da na yi kawai da ba ma a mamake shi ba.
Eh.
Yara su ta ɗirka ƙwaya ba san mai kawowa ba, sai a hankali ake ganewa. A nan ko ba komai a nan sai mu ce da Abba Gida Gida muna godiya. Yanzu Kabiru, tsakana da kai haddacin mutunci.
Abotarsa ce can da shugaban jam'iyya ba shi wannan matsayi.
Abota ce, to amma kake cewa ɗan kansa ne? Ka san ɗan kansa kuwa?
A'a.
Yaran nan ba masu yawo da wuka su ƙwace waya su ne 'ya'yan kansu.
A to a gafarce ni, na janye kalmata.
To ka ba da haƙuri, kar ka kuma irin wannan.
Na janye kalmata, Alhaji Garba.
Yawwa, mai gidan ruwa ya samu girma da ɗaukaka lokaci guda, Allah ba ya chief of staff na shugaban jam'iyya na ƙasa. Jam'iyya ta dawo Dawakin Kudu, chief of staff.
Alhaji Garba.
Am.
Yanzu idan na jo na neman takarar majalisar tarayya ko jiha, na ɗan iya karɓowa in nemi inda kake?
A'a, ba za mu yi wannan ba, kar kai mana ƙazafi. Ba za ba ruwan mu, kowa ya je a zaɓe shi da halinsa.
Kai Alhaji Garba.
Ba ma rogo ba ma ta kai.
Ni ina munna ka samu, naka ya samu, zan samu, kuma ka ce a'a.
Kaga, mu muna ɓangaren Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Amana aka danka mana, ka ban mu mulki amana mu raba da ita lafiya lau.
Eh.
Za ka ɗora mana, eh, kar ka sa a dinga lissafin dala kaza dala kaza. In da an cuce shi, to shi yanzu ba zai cuta ba.
Eh.
Can ga suga da in da can an karɓe ma dala, to shi yanzu ba zai ba da dala ba. Duk a gama, wallahi Allah zai yi sanata Barau. Allah yana yin Barau, mu ma muna yin Barau. Ba ruwan mu da wani zancen banza, zancen ƙarya, zancen iska. Kowa ya gaba galantoyinsa. Duniya da mai kai arziki, mu za ka yi wa ƙarya arziki, eh, ka zo ka ɗebe kayan marayu ka dinga cewa na yi kuɗi, ai na kai kuɗi.
Wannan magana ce mai harshen da mu.
Ko ka ci bashin kuɗi, ai sun gane zancen su Kanawa. Kar da mutane, mu za a yi wa gaya zancen a cuci marayu a ce an yi arziki.
Alhaji Garba, ko dai kun ɓata ne?
Kaga kai arziki ko ka shiga tsiya, ina ruwan wani da wani.
Na ce Alhaji Garba, ko dai kun ɓata da mutumin naka ne?
Muke yi Kabiru, Kano sai Barau, Najeriya sai Tinubu.
Na ji kana magana kuɗi, ko kun ɓata da mutumin naka ne?
Kowa san yana ra'ayi, wani mutum nake da shi kuma ni?
A na ji ai kana magana kuɗi, eh.
Kar kai wa kanka karambani, ba ruwa na. Ka bani in zace na cikin duhu rama na shiga. Eh, mu a ƙauyen muka matsu cikin mu ya kumbura sai mu zaga rama.
Yanzu haka dai ƙasar Najeriya ta kakkare ƙarfin Turawa a Turanci, inda wata zakakurar yarinya ta zakulo zare hikima, ta zama wadda ta zarta Turanci a gasar da aka fafata, ta ƙure ƙawancen ƙalubale, ta kawar da kallon ƙasƙanci, ta ƙara ƙasar Najeriya kima a batun ilimi. Batun da hadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da kansa ya risina ya sara mata, abin da Garba Kore ya zo a wannan rana yana mai cewa.
Wannan yarinya da ta yi nasara a ƙasar Ingila, ƙasar da ta raini Najeriya ɓangaren Turanci da karatun boko. To mai girma shugaban ƙasa ya fito ya yaba cewa lallai kama shi ya yaba, ya kamata mu fara magana. Ai ko jiya mun yi magana da kai akan ilimi ko? Ƙaryata cewa iya 'yan wasan ƙwallo kawai aka sani, iya su ne suke nasara, a'a, matasa da dama suna nasara a wannan gwamnati saboda kulawa da ake da matasa. Yanzu dan Allah aka ce da kai a Afirka baƙar fata ƙasa irin Najeriya za ta haɗa kai za a yi gangan kwanka gasar Turanci na duniya, na duniya.
A ƙasar Ingila, ba Afirka ba.
A ƙasar Burtaniya, ƙasar Ingila, ba wai magana ake a kan baƙin mutum kawai na Afirka ba, duk duniya. Waye ya zo Mangwafau da 'ya'yansa da jikokin Mangwafau. Yau ita ce ta fito ta yi turancin da duk turan duniya ba su iya ba.
Wato wannan fa shine an je garin ku an fi ku iya rawa.
Wato abin da yake faruwa Kabiru, na daɗe ina gaya mutanen Najeriya, Allah fa ya mana arziki, mu daina rainawa. Allah ya mana arziki Kabiru, ƙasar mu ƙasa ce mai girma, mai alfarma, mai daraja, mai arziki, mai ɗaukaka. Mu kuma muna da yawan ƙorafi da yawan fushi da ƙin godiyar Allah. To ga yarinya da yau ta je ƙasa mai turanci, ƙasar Ingila, ta baiwa 'yan Turawa da Turawa phonetics and phonology.
Wato phonetic and phonology kenan, ilimin sarrafa sauti.
Phonetics and phonology, kana ji? And structure, ilimin kira kalma. Abin da yasa nake gwada wannan turanci, ai mutane sun yi gani na suka ce wai wai kaza kaza, nakan ce musu a zama da madaukin kanwa.
Na ji ka ce ladies and structure.
Yanzu yar Bahaushe Hausa Fulani ta je ta kure Bature da turanci, ka ce wa ɗan Najeriya ba yi da dama. Ɗan Najeriya. Ai sun yi mamaki yadda suka je yarinya tana Arsenal and alliteration.
Na baba, Arsenal and alliteration.
Yawwa, Arsenal and alliteration, kana ji? Kaga ai duk zance na karambani ne, baka ji abin da Gudaji Kazaure yake ba ne a baya?
A'a.
To ko turancin sa ya fi na wani baturan. Mutum ya zo da farin kai da jan gashi ta ƙarya, da za mu taru mu haɗa kai mu mamanta da shugabannin nan, kowa ya zama ƙwararre akan aikinsa. Wallahi sai yadda China ta ci gaba, wallahi sai mun ninka ko ina ci gaba duniya.
A nan kuma Minista Wike ya bada umarnin rufe wuraren haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a birnin Abuja.
Shi ai ka san kullum yana son abu doka da oda shi Wike.
In dai za ka yi wasa da doka, to za ka yi aron gama da Wike a garin Abuja.
Eh?
Ko ka saki hannu a tuƙi, ko ka zaɓi wani guri kawai ka kama gini saboda son zuciya.
Amma an ce a yana gudun wuce sa'a kuma.
Ba gudun wuce sa'a yake ba, tabbatar da doka yake. Ai su ma mutanen Najeriya 'yan gudu, su ne 'yan gudun wuce sa'a ai. Dan Najeriya duk ko gona ka bai ba sai ya ci iyaka.
Eh?
Ai cin iyaka ne ki kaga. Kamar Wike aikinsa, Kabiru, Wike yana aiki.
To na baba yana muku aiki.
Wike maganin, eh, Wike maganin tsageren Abuja.
Ya rusa muku injin jam'iyyar PDP, kuna manna za ku ci zaɓe a haka.
A'a, damar rusasshiya ce. Shi da ai shi ya fito, kaga kowa da halinsa yake fitowa gari a gan shi.
Amma ka albishir mai tashin hankali.
Wanne?
Ai yanzu haka an sai sabon fulogai, an kuma nemo sabon inji.
Eh, haka aka ce.
Na ce kuna ruwa.
A'a, muna da tudu. Ai muna tudu. Mu yan gudun hijira dama ya muke karɓa ko?
Eh.
Eh, su ga yan gudun hijira ba daga ruwa suke haurowa tudu ba?
To.
Ai muna tudu, su ne a ruwa.
Ba ku da fargaba ko ɗarɗar?
Ah, suna cikin teku, mu kuma muna gaɓar teku, su ne da fargaba. Mu ai mu sai dai mu ce da su Allah kiyaye, duk wanda ya tsallako mu ce san da zuwa.
Alhaji Garba, 'yan Najeriya sun ce kun yi wa dutse ƙaho, za ku gane kuskure ranar tsaga.
Ba mu kaɗai za mu gane ba, duk abin da ya shafi Tinubu ya shafi kowa a Najeriya. In ka raina arzikin da Allah ya maka da mu shugaban ƙasa Tinubu, ka je ka ɗauko wanda kake so ya zama. Amma dai wanda suke nema sun fi shi laifi, gahi nan duniya tana faɗa. Da kai jiya muka sa tsoho ina Allah wadai da waɗannan 'yan takara. Kaga ai mu a mun yi tallaba, mu an sai da mu ai. Duk
Sun ce ai kuna yin gaɗa a kabari.
Kaga su suke gada a kabari, ai mu muna ƙofar masallaci muna zikiri. Suna can gaban kabari suna gada, mu muna bakin masallaci muna zikiri muna kiran Allah. Su
Na baba mai abin mamaki.
Kana ji, su karata can ga su gada, ba haka ba haushe ya ce ba ne, ba ruwan mu ai. Mu abin da muka yarda da shi, ai an ce aniyar kowa ta bi shi ko?
To da kake magana aniya, cewa aka yi 'yan Najeriya na cikin yunwa, sun gaji da mulkin shugaba Tinubu, in ji tsohon gwamnan Ekiti Kayode Fayemi na APC kuma.
Shi ne yake jin yunwa giran. Ka san na sha maka magana, duk wanda ya rasa mulki in ya ga giran din da Tinubu yake barwa sai hankalinsa ya tashi.
Subhanallah.
Ina ma a lokaci na ne, kaga ba Allah nan, kaga mun tafi yana aiki, kaga ina ma a lokaci na ne. To in ya rasa abin da zai yi kuma, to sai ya zo ya gaya duniya ba yaƙi ya ci maza. To irin wannan ita take faruwa lokacin da duk suka duba suka ga giran ɗinsu yayi ƙasa, ba a wannan uban giran ɗin da su. Ka san gwamnonin nan ne yanzu su ne shagwababbun gwamnoni, ba a taɓa yi ba a Najeriya. Ba a taɓa yi ba. Su ne gwamnoni isassu wanda suke da cash a hannunsu, cash. Ba sa jin komai, ba sa jin tsoron kuma ya dai su rubuta su kai. To wannan ita ce take damun tsofaffin gwamnoni suke a tunan ba.
Ai an ce kuma burin ta ci burin kuka yi, kuka ƙara wa talaka kuɗin man fetur kuke ba su kuɗaɗen.
Ai wannan lokaci ne, tsada lokaci ce. Kowa ya duba tarihi ya san tsada lokaci. Kana ji, Kabiru? To da gwamnoni suke, shi wanda mai magana ai ya duba ga akawun ɗinsa ya yi low, sannan kuma ga giran yana hawa a gun gwamnoni, bari wa gwamnoni hasada, bakin cikin kenan, bakin cikin kenan. Ya je ya faɗa abin da zai faɗa. Najeriya sai Tinubu.
To a nan kuma Sunusi Lamido Sunusi, akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta gaggauta farfaɗo da kamfanin tufafi na Kaduna.
Au, ya aje makaman nasa?
Ban gane ba.
A to mutumin da ya ce ba zai gaya Tinubu gaskiya ba don kai ya nasara? Au, ya aje makaman nasa, yanzu ya gano cewa Tinubu za a yi kenan.
Ai dan gargaɗin ku yake ku gaggauta.
Ka ga sarakuna sun ɗau layi, shi ma so yake ɗauka. To a hankali Sunusi Lamido Sunusi, to a hankali.
To fa.
To a hankali, to a hankali, kai ba sai kayan rawa ba. Sarakan Kano suna da kima, kar ka girgiza. Eh, to a hankali Sunusi Lamido Sunusi, kai ma da kai za a yi.
Eh?
Ai mu kaga mu masu yafiya ne.
To fa.
Babu duka ba zagi, in ka ce kana yi muna yi, ba ruwanmu. Eh,
To a nan kuma kwamishina na Madina.
Eh.
Wannan wanda ya belin ɗan ƙwayan nan da ya yi murabus a ƙarshe.
Yoye murabus ko aka sauke shi?
Ban gane ba.
Ai ka ga duk wani zance ka ƙyale shi kawai, ko an rufe asirin wani Allah sai ya rufe nasa.
Kana da magana ne?
Eh, maganganu kai, amma tun da na gida ne sai mu ce mun yafe, Kano ce.
Ka san abin da ya faru kenan.
A Kano ce, mu bar komai a cikin gashinsa, kaza ba a fige ta sai an yanka ka malam.
Ka yi mamaki da kaji an ce ya murabus kenan.
Ya dan me zan yi mamaki? Mamakin da na yi kawai da ba ma a mamake shi ba.
Eh?
Yara su ta ɗirka ƙwaya ba mu san mai kawowa ba, sai a hankali ake ganewa. A nan ko ba komai a nan sai mu ce da Abba Gida Gida muna godiya.
To da yake ka ce Abba kana godiya, a nan shi ma gwamna Abba ya dan magana.
Ai na ji ya ce duk wanda ya gaji ma ya sauka.
Ya ce duk kwamishinan da ba zai iya ba, in kujerar ta masa nauyi yana gilu-gilu da kai.
Maka cewa shi Abba na kirki ba ne, yawan mutanen da aka tura man ne kawai ga nan eh kawai. Eh, kaga wani abin ai wata fansa sai gobe ga Allah ko?
Subhanallah.
Eh, duk da hankali ta ya fito ba ga duniya ba ya ce shi ya san wahalar da yake sha.
Wato irin abin nan dan kurma yayi baki.
Eh, dan kurma baki, ai ka san kwatancen kurma. Eh, da dutse yake abin sa. Kaga mu ba ruwan mu. Jefa musu dutse su ga hanyar da za su bi Abba. Gurba musu dutse. Eh, maganin marasa gaskiya.
Kuma mai girma Sanata Barau yana raba taki kimanin buhu 40,000 ga Kanawa kyauta lokacin da gwamnatin Kano.
Kaga ran nan da muka yi magana da kai na ce so ma iko.
Ai wannan yana abinsa kawai sai dai Allah. Ai babban wakili ne, Allah ya riga ya aiko mana bawa mai gaskiya.
Allah sarki.
Eh.
To dan Allah wannan mutum in ya karɓi Kano ya kenan?
Wallahi ni har tausayin mutane nake masu kulla mashari.
Ban gane ba.
Eh, suna nan kaji mutane suna cewa ba za mu yi shi ba. Ai daman kaza, daman kaza. Da iwawa na kaza bai shawara da ni ba. Kaji wani abin takaici. Yanzu ɗin nan kawai in ya kira ka ya ce ka je a baka trailer taki, shikenan dan Dawakin Tofa wani sai ya bata rai. Yace ai an bai Kabiru abu ba shawara da ni ba. Tun da haka haka sai na ka da shi. Wai wannan za a kayar. Har da mutane ƙaryar banza kuna yawo, Allah ya yi ku ba ku yadda Allah ya yi wasu ba.
Kana nufin a gama haɗa kai da tugun da za a mai girma sanata ba za a yi nasara ba?
Duk a gama, wallahi Allah zai yi sanata Barau. Allah yana yin Barau, mu ma muna yin Barau. Ba ruwanmu da wani zancen banza, zancen ƙarya, zancen iska. Kowa ya gaba galantoyinsa. Duniya da mai kai arziki, mu za ka yi wa ƙarya arziki? Eh, ka zo ka ɗebe kayan marayu ka dinga cewa na yi kuɗi, ai na kai kuɗi.
Wannan magana ce mai harshen da mu.
Ko ka ci bashin kuɗi, ai sun gane zancen su Kanawa. Har da mutane, mu za a yi wa gaya zancen a cuci marayu a ce an yi arziki.
Alhaji Garba, ko dai kun bata ne?
Kaga kai arziki ko ka shiga tsiya, ina ruwan wani da wani.
Na ce Alhaji Garba, ko dai kun bata da mutumin naka ne?
Muke yi Kabiru, Kano sai Barau, Najeriya sai Tinubu.
Na ji kana magana kuɗi, ko kun bata da mutumin naka ne?
Kowa san yana ra'ayi, wani mutum nake da shi kuma ni?
A na ji ai kana magana kuɗi eh.
Kar kai wa kanka karambani, ba ruwa na. Ka bani in zace na cikin duhu rama na shiga. Eh, mu a ƙauyen muka matsu cikin mu ya kumbura sai mu zaga rama.
To a nan kuma mai gidan ruwa tsohon ɗan majalisar tarayya naka.
Kaga ba wannan zaka faɗa ba, ka bani ni zan faɗa wannan labari na ne aiko. Sai ka ce ka ga Ganduje dai ana tabinsa da alkhairi.
Ban gane ba.
A to mai gidan ruwa ɗan gidan waye?
Ɗan gidan kansa ne.
Ɗan gidan Ganduje, au ɗan kansa ne?
Eh, ɗan kansa ne.
To kai ma ɗan kanka ne, wallahi ba za ka zage ni in ƙyale ka ba.
Ban gane ba.
Mu za ka zaga kiri-kiri baki da baki, yanzu Kabiru tsakana da kai haddacin mutunci.
A to ni dai na san ba Ganduje ne nema mai wannan matsayi ba.
A Allah ne ya bashi, amma an kallaci Kano, an kallaci mutuncin Kano da Ganduje.
Abotarsa ce can da shugaban jam'iyya ba shi wannan matsayi.
Abota ce, to amma kake cewa ɗan kansa ne? Ka san ɗan kansa kuwa?
A a.
Yaran nan ba masu yawo da wuka su ƙwace waya su ne 'ya'yan kansu.
A to a gafarce ni, na janye kalmata.
To ka ba da haƙuri, kar ka kuma irin wannan.
Na janye kalmata, Alhaji Garba.
Yawwa, mai gidan ruwa ya samu girma da ɗaukaka lokaci guda, Allah ba ya chief of staff na shugaban jam'iyya na ƙasa.
Wato yanzu ya fi Baba Ganduje matsayi.
Mutanen Dawakin Kudu muna godiya. Eh, to ai wannan kaga.
Eh.
Annaba nawa ne suka haifi annabawa?
Gaskiya.
Ha to ina ruwan Allah, ba daga jikin ɗanye ake fidda bushashe ba, fidda bushashe daga jikin ɗanye?
Wato yanzu dai jam'iyya ta dawo Dawakin Kudu.
Da jam'iyya ta dawo Dawakin Kudu, chief of staff, chief of staff, shugaba kenan mai na tsare-tsare da aiki.
Alhaji Garba.
Am.
Yanzu idan na jo na neman takarar majalisar tarayya ko jiha, na ɗan iya karɓowa in nemi inda kake?
A'a, ba za mu yi wannan ba. Kar kai mana kazafi. Ba za ba ruwan mu, kowa ya je a zaɓe shi da halinsa.
Kai Alhaji Garba.
Ba ma rogo ba ma ta kai.
Ni ina murna ka samu, naka ya samu, zan samu, kuma ka ce a'a.
Kaga mu muna ɓangaren Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Amana aka danka mana, ka ban mu mulki amana mu raba da ita lafiya lau.
Eh.
Ya ka dora mana eh, kar ka sa a dinga lissafin dala kaza dala kaza. In da an cuce shi to shi yanzu ba zai cuta ba.
Eh.
Can ga suga da in da can an karɓe ma dala to shi yanzu ba zai bada dala ba.
Na baba.
Eh, ba zai karɓi dala wani ce ai wannan za a yi ba, ba ruwan wani.
Na baba duniya almara.
Mai gidan ruwa muna taya ka murna, mutanen Dawakin Kudu barkan mu arziki, kun ji dai dan uwa ya shiga gari. Shi yasa na ce muku ku zo mu yi haƙuri mu kula da APC nan.